الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ainihin wato a tafsirin juzu'i 6 na ƙarshe ko kuma izifi 6 na ƙarshe a Alƙur'ani mai girma, da kuma wasu hukunce-hukunce masu mahimmanci da suka shafi musulmi. A cikin waɗannan jerin shirye-shirye muna bayani ne akan ɓangaren abin da ya shafi waɗannan hukunce-hukunce da kuma wasu tambayoyi muhimmai da ya kamata a ce musulmi ya san amsarsu, domin tafsiri ya riga ya gabata a shirye-shiryen da suka ainihin wato wuce. Mun fara bayani a cikin shirin da ya gabata akan amsoshin wasu tambayoyi muhimmai da ya kamata a ce kowane musulmi ya san waɗannan tambayoyi da kuma amsoshinsu saboda mahimmancinsu a rayuwar musulmi. A yau ma insha Allahu za mu ɗora da bayani akan waɗannan tambayoyi da kuma amsoshinsu daga cikin wannan ɗan takaitaccen littafi na Ahkamun Tahummul Muslim, wanda yake tare da tafsirin Al-Ushrul Akhir. Tambayar mu ta gaba a cikin wannan littafi shine malam ya ce ma maratibuddin, menene matakan addinin musulunci? Kamar yadda muka sani, addinin musulunci yana da matakai, ba mataki ɗaya ba ne. Akwai wasu matakai guda uku da addinin musulunci ya gina a kansu. Malam ya ce maratibuhu thalatha: al-islam wal imanu wal ihsan. Matakan addini guda uku ne, su ne al-islam wato musulunci kenan, sai kuma al-iman wato imani, sai kuma al-ihsan wato ihsani. Za mu ji bayani akan me ake nufi da waɗannan matakai guda uku. Kamar yadda muka sani, ya zo a cikin hadithi ingantacce, hadithin da ya fi shahara da hadithu Jibril. Mala'ikar Jibril alaihi salam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabban shi, kamar yadda Sayyidina Umar ibn Khattab ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya bayyana kwatsam, ba a san daga ina yake ba. Wani mutum mai fararen kaya, gashin shi baƙi ƙirin. Sayyidina Umar ya ce babu wanda ya san shi daga cikinmu. Sai ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ainihin haɗa gwiwarsa da gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dafa cinyoyinsa, sai ya fara mishi wasu tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da ya mishi shine ya mishi tambaya akan waɗannan matakai guda uku na addinin musulunci: al-islam wal iman wal ihsan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsar waɗannan tambayoyi da ya masa. Da haka za mu ji waɗannan amsoshi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mala'ika Jibrilu a cikin wannan hadisi. Kuma mala'ika Jibril ya yi haka ne ba don komi ba, sai don ya karantar da mu addininmu na musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshen hadisin. Bayan mala'ika Jibril ya tafi, sai ya tambayi sahabbai, shin kun san wannan mutumin da ya zo? Sahabbai suka ce Allah da manzansa ne suka sani, domin ba su san shi ba, saboda ba su taɓa ganin shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan mala'ika Jibrilu ne, ya zo ne domin ya karantar da ku addininku. Da haka manufar shine karantar da al'ummar musulmi wannan addini na musulunci. Saboda haka ashe kenan ya kai dan uwa musulmi, ya kamata a ce ka san amsoshin waɗannan tambayoyi a guda uku, ko kuma Ka san ma'anar waɗannan matakai guda uku da mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu. Malam ya ce, mal islamu kam arkanu, menene addinin musulunci kuma menene rukunan shi? A matsayinka na musulmi ya kamata ka sani menene ma wannan addinin musulunci yake nufi. Yace al-islam huwa al-istislam lillahi bit-tauhid. Musulunci shine cikakken miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kaɗaita shi wurin bauta, wal inqiyadu lahu bit-ta'a, da kuma miƙa wuya zuwa gare shi ta hanyar yi masa biyayya cikin duk abin da ya yi umarni da aikata shi da kuma barin duk abin da ya yi umarni da hanin shi. Wal bara'atu min shirki wa ahli, sannan kuma mutum ya barranta daga shirka da ma'abotanta. Wannan shine musulunci. Ma'ana musuluncin mutum ba zai taɓa cika ba sai ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kaɗaita shi wurin bauta, sannan baya ga haka ya zama ya barranta daga aikata shirka, domin musulunci baya haɗuwa da shirka. Daga lokacin da mutum ya afka cikin shirka to ya rabu da musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana hatsarin shirka, yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah subhanahu wata'ala baya lamun cewa baya gafarta a yi shirka da shi, a haɗa shi da wani wurin bauta. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma abin da yake koma bayan shirka to Allah subhanahu wata'ala yana gafarta shi ga wanda ya so. Shi yasa saboda girman shirka da hatsarinta, Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama labarta mana kissar annabawan Allah subhanahu wata'ala da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da a ce za su yi shirka ko kuma da sun yi shirka sun haɗa Allah da wani wurin bauta, to da aikin da suka aikata gaba ɗaya ya rushe ya lalace. Haka Allah subhanahu wata'ala a wani wuri a cikin Alƙur'ani yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta wa la yahbatanna amaluk. Lalle haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya yi wahayi zuwa gare ka, haka kuma ya yi wahayi zuwa ga waɗanda suka gabace ka cikin annabawa, cewa da a ce za ka yi shirka duk da irin matsayin da kake da shi a wurin Allah, da a ce za ka yi shirka ka haɗa Allah da wani wurin bauta, to da aikinka gaba ɗaya ya lalace. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake manzon Allah sallama daga aikata shirka. Da haka wannan tambihi ne gare mu, mu sani cewa duk da irin girma da matsayi da so da manzon Allah sallallahu yake da shi a wurin Allah subhanahu ta'ala, gashi Allah ta'ala yana bayyana cewa da a ce zai yi shirka da shi, to da aikin shi ya lalace kuma ya kasance cikin masu hasara. Da haka wannan yan uwa yana nuna mana hatsarin shirka da kuma muninta. Da haka musulunci shine mutum ya miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kaɗe tashi wurin bauta da kuma yi masa biyayya sau da ƙafa da kuma barranta daga shirka da ainihin ma'abotanta. Sai magana ta gaba, malam ya ce wa arkanuhu khamsa. Rukunan wannan addini namu na musulunci guda biyar ne. An gina shi akan wasu rukunai guda biyar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗannan rukunai a cikin hadisi ingantacce wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa buniyal islamu ala khamsin. An gina wannan addini na musulunci akan wasu ginshiƙai guda biyar. Na farko ya ce shahadati Allah ilaha illallah, shine shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah. Sannan kuma mutum ya shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine rukuni na farko. Mutum baya shiga musulunci sai ya furta wannan kalma, ya ƙudirci abin da take ɗauke da shi na ma'ana. Sai rukuni na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqamis sala, tsayi da sallah, domin sallah ita ce ginshikin addini. Babu musulunci ga mutumin da baya sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce al-ahdu allazi bainana wa bainahum as-sala. Bambancin da yake tsakaninmu da mushrikai shine sallah. Ba wai ana nufin sallah ita kadai bace bambancin da yake tsakanin musulmi da kafiri. A'a, abin da ake so a nuna maka shine mahimmancin sallar da kuma girmanta. Ma'ana daga cikin manya-manyan abin da yake bambanta musulmi Da kafiri shine sallah. Da haka musulmin da baya sallah to baya amsa sunan musulmi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Wannan shine shamaki na farko da yake raba tsakanin mutum da shirka da kuma kafirci. Daga lokacin da mutum ya bar sallah to ya rusa wannan katanga ko wannan shamaki da yake tsakanin shi da shirka da kafirci. Allah ta'ala ya tsare mu. Kuma sallah ita ce abu na farko da za a fara yi ma bawa hisabi a kanta ranar tashin alkiyama, saboda ainihin mahimmancinta da kuma kasancewarta rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci. Rukuni na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ita'iz zaka, da ba da zakka ga wanda zakkar ta wajaba akan shi, domin zakka ba akan kowa ta wajaba ba. Zakka tana wajaba ne ga musulmi wanda yake ya mallaki dukiyar da ta kai nisabi, sannan kuma shekara ta zagayo akan wannan dukiyar. Wannan shine sharaɗin ba da zakka, ya zama mutum ya mallaki nisabi sannan kuma shekara ta zagayo akan wannan dukiya wadda ta kai haddin nisabi. Da haka zakka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Shi yasa Sayyidina Abubakar Siddiq a lokacin da ya zama khalifa ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin jagorantar wannan al'umma, aka samu wasu mutane da suka yi ridda suka bar addinin musulunci suka hana zakka. Sayyidina Abubakar Siddiq ya zara takobinsa ya yaƙe su. Da aka tambaye shi me yasa za ka yaƙi mutanen da suke danganta kansu zuwa ga musulunci, sai ce wallahi sai na yaƙi duk wanda yake raba tsakanin zakka da sallah, domin Allah subhanahu ta'ala bai raba tsakanin su ba. Zakka wato tagwayen sallah ce, duk inda Allah subhanahu ta'ala zai ambaci sallah a cikin Alƙur'ani zaka ji ya ambaci zakka tare da ita, wa aqimus salata wa atuz zakka. Dan haka duk mutumin da baya zakka ya sani cewa to ya tauye rukuni mai girma cikin rukunan addinin musulunci. Rukuni na gaba, 'yan uwa musulmi, shine hajji baitillah. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjil bait shine yin aikin haji a ɗakin Allah subhanahu wata'ala, wato Ka'aba kenan. Aikin haji shi ma rukuni ne cikin rukunan addinin musulunci, kuma farali ne akan kowane musulmi wanda yake mai iko ya ainihin yi aikin haji. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Na haka shi ma aikin haji sharaɗin wajabcin shi akan mutum shine mutum ya zama ya samu dukiyar da za ta ishe shi ya yi guziri kuma ya ainihin hau abin hawa da zai isar da shi zuwa garin Makka. Wannan shine wanda aikin haji yake wajaba a kan shi. Don haka aikin haji rukuni ne cikin rukunin wannan addini namu na musulunci. Sai rukuni na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa saumi Ramadan, wato azumtan watan Ramadana. Azumtan watan Ramadan rukuni ne cikin rukunin musulunci, kuma wajibi ne farali akan kowane musulmi wanda yake baligi mai hankali ya azumci watan Ramadana idan ya riski wannan wata mai alfarma. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ta'ala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya shaida watan Ramadan daga cikin ku to ya azumci wannan wata na Ramadan. Da haka mu sani cewa azumin watan Ramadan al'amari ne mai girma, domin rukuni ne cikin addinin musulunci. Don haka ya kai musulmi ka sani cewa azumin watan Ramadana sha'anin shi yana da girma, domin yana cikin rukunai da aka gina wannan addini na musulunci a kansu. Wannan shine abin da ya shafi bayani akan wato abu na farko da mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi, wato al-Islam, musulunci. Mun ji menene musulunci kuma mun ji menene rukunan shi. Sai gaba ta biyu ita ce al-iman. Mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene imani. Imani, malam ya ce huwa i'tiqadul qalbi, shine abin da zuciya take kudurtawa, wa qaulul lisan, kuma abin da harshe yake furtawa, wa amalul jawarih, haka kuma abin da gabbai suke aikatawa. Don haka imani yana da ɓangarori guda uku: akwai ƙudurtawa ta zuciya, akwai kuma furtawa ta harshe, akwai kuma aiki na gabbai. Imani baya zama cikakken imani Sai idan ya haɗa waɗannan ɓangarori guda uku. Don haka kuskure ne mutum ya riƙa raya cewa ai imani a zuciya yake kaɗai. Imani ba a zuciya kaɗai yake ba. Imani yana bayyana a harshe kuma yana bayyana a ayyukan da gabbai suke aikatawa. Yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siya. Imani yana ƙaruwa ta hanyar ayyuka na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa duk lokacin da bawa yake yawaita ayyuka na da'a da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, to imanin shi zai riƙa ƙaruwa, zai riƙa ƙara kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Haka duk lokacin da bawa yake shagaltar da kanshi da ayyuka na saɓan Allah, to imanin shi yana raguwa, yana tawaya, kuma yana ƙara nisa daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala yana cewa liyazdadu imanan ma'a imanihim, domin su ƙara imani akan imaninsu. Don haka wannan aya kai tsaye tana nuna mana cewa imani yana ƙaruwa. Don haka imani ba mataki ɗaya ba ne. Shi yasa imanin Sayyidina Abubakar Siddiq ba ɗaya yake da na sauran musulmi ba. Shi yasa ya zo a hadisi cewa da a ce za a ɗaura imanin Sayyidina Abubakar Siddiq a sikeli, a ɗauko imanin sauran al'umma ga baki ɗaya a ɗaura shi a ɗayan hannun na sikeli, to da imanin Sayyidina Abubakar Siddiq sai ya rinjayi imanin sauran al'umma saboda nauyi da kuma ƙarfin imanin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Manzon Allah sallama ya bayyana mana a hadisi cewa imani yana da rassa. Yace al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani wato rassa ne ko kuma sassa ne guda 70 da ɗoriya. Yace fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Mafi falala daga cikin waɗannan rassa na imani shine faɗin kalmar shahada, shaidawa cewa babu abin bautawa bisa cancanta bisa gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adnaha imatatul adha anit tariq. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mafi wato ƙanƙanta daga cikin waɗannan rassa na imani shine kawar da abin da zai cutar da musulmi daga kan hanya. Don haka kawar da abin da yake cutar da musulmi daga kan hanya, ko kuma duk abin da ma zai cutar da mutane ba ma musulmi kaɗai ba, to wani abu, wani yanki ne ko kuma wani reshe ne daga cikin rassan imani. Don haka kada ka raina aikin alkhairi. Dan abin da ka raina kana ganin shi ba a bakin komi yake ba, zai iya nauye imaninka, ya nauye sikelinka a ranar gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kunya yanki ne daga cikin yankin imani. Ma'ana kunya alama ce ta imani. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake bayyana cewa kunya ga baki ɗayan ta alkhairi ne. Domin a manzo Allah sallallahu ya wuce ne sai ga wani mutum yana yi ma wani a ɗan uwan shi a nasiha akan kunya. Sai wani ko kuma yana kaman zargin shi da cewa ya cika kunya da yawa. Sai manzo Allah sallallahu ya ce da shi wannan din da'hu fa innal haya'a kulluhu khair. Manzo Allah ya ce ka ƙyale shi, domin kunya gabaki ɗayanta alkhairi ne. Kunya gabaki ɗayanta alkhairi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya. Ana siffanta shi da cewa ashaddu haya'an min al'azra'i fi khidriha. Manzo Allah ya fi yarinya budurwa wadda take cikin ƙuryar gidan iyayenta kunya, saboda cikar imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk lokacin da imanin mutum ya fi cika, to a lokacin zai fi zama ya fi yawan kunya. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu zama daga cikin musulmai masu kunya. Kuma babban kunya ita ce mutum ya ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ya gan shi yana saba mai. Malam ya ce wa yu'akkiduhu ma yalhazuhu al-muslimu fi nafsihi min nashatin fi ta'ati inda mawasim al-khairat. Malam ya ce abin da yake ƙara tabbatar da cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa shine abin da musulmi yake ji a lokacin da ya samu kanshi a wasu kwanaki ko kuma wani yanayi na yawan da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Misali a watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na yawan ibada da yawan ayyukan alkhairi. A lokacin mutum zai ji cewa shi kanshi ya ƙara kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ji cewa ya samu canji a rayuwar shi. Zai ji cewa kaman ba shi ba ne mutumin da yake rayuwa kafin watan Ramadan ya shigo. Shi yasa zaka ga masallatai suna cika da jama'a a cikin watan Ramadan. Haka ayyukan alkhairi suna yawaita a cikin al'umma, yawan sadaka da yawan ciyarwa fi sabilillahi a cikin watan Ramadan. Da haka a lokacin mutane suna ƙara kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa futurin inda fi'il ma'asi.
Haka kuma abin da bawa yake ji wato na nauyin aikin ibada, yana jin aikin alkhairi ko kuma ayyuka na da'a suna mishi nauyi a lokacin da ya yawaita saɓon Allah subhanahu wata'ala. Saboda saɓon Allah abu ne da yake kange mutum, ya zama mishi kandagarki daga yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya. Allah ta'ala yana cewa innal hasanat yuzhibna sayyi'at, lalle ayyukan alkhairi suna tafiyar da munana. Duk lokacin da mutum ya yawaita aikin alkhairi, to a lokacin waɗannan ayyukan na alkhairi za su riƙa buɗe mashi hanya da wasu ƙofofin ayyukan alkhairin. Alhasanatu tajurru ila ukhtiha, aikin alkhairi ko aikin lada yana jan mutum zuwa ga wani aikin na alkhairi. Haka shi ma aiki mummuna, aikin zunubi, duk lokacin da mutum ya aikata wani aiki na sabo, to yana ƙara buɗe ma kanshi ƙofofin ayyukan sabo ne. Don haka yana da kyau bawa ya yawaita ayyukan alkhairi, ya guji ayyuka na sharri. Sai abu na gaba shine bayani akan rukunin imani. Kamar yadda musulunci muka je yana da rukunai, to haka shi ma imani yana da rukunai. To menene waɗannan rukunai na imani? Ya kamata a ce kowane musulmi ya san waɗannan rukunai na imani. Malai ce zakar annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan rukunai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisi, a cikin wancan hadisi dai da ya gabata, hadisi Jibril. Domin daga cikin tambayoyin da mala'ika Jibril ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tambaye shi akan imani. Akhbirni anil iman, ya ce ka bani labari game da imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi an tu'mina billahi. Imani shine ka ainihin wato gaskata Allah subhanahu wata'ala, ka yi imani da shi. Wannan shine rukuni na farko, ka yi imani da Allah subhanahu wata'ala cikin uluhiyyar shi, cikin bauta mishi, ka kaɗe tashi wurin bauta. Haka kuma ka yi imani da Allah subhanahu wata'ala cikin rububiyyar shi, ka shaida cewa, ka kudurta cewa Allah subhanahu wata'ala shine yake da ikon, shine mahalicci, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya cikin halittarsa, ba shi da abokin tarayya wurin azurta bayinsa, ba shi da abokin tarayya cikin juya duniya da sarrafa ta da yake yi. Haka kuma kan imani da cewa Allah subhanahu ta'ala ya siffantu da wasu sunaye kyawawa da kuma sifofi maɗaukaka waɗanda babu wanda ya siffantu da irinsu cikin halittunsa. Wa mala'ikatihi, rukuni na biyu kenan, shine kai imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala jumlatan wa tafsilan. Kai imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da mala'iku wanda babu wanda ya san iyakansu sai shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Haka kuma kai imani da ɗaiɗaikun mala'iku da ambatansu ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su mala'ika Jibril, irin su Israfil, mala'ikan da Allah ta'ala ya wakilta shi da busa ƙaho, da irin su Mika'il, mala'ikan da Allah subhanahu ta'ala ya wakilta shi da sokar da ruwan sama, da irin su Maliku khazinun nar, da Ridwan khazinul janna, da sauran mala'iku waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai rukuni na uku shine kai imani da littattafan Allah subhanahu wata'ala jumlatan wa tafsilan. Kai imani da cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wasu littattafai ga annabawan shi, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. Sannan kuma kai imani da waɗannan littattafai a ɗaiɗaikunsu, kai imani da Injila da Allah ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Isa, haka kai imani da Attaura wadda Allah ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Musa, haka kai imani da Suhufu Ibrahim da Zabura da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita ga Annabi Dawud, haka kai imani da Alƙur'ani mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rukuni na huɗu daga cikin waɗannan rukunai na imani guda shida shine kai imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala jumlatan wa tafsilan. Kai imani cewa Allah ta'ala ya aiko wasu manzanni waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, domin Allah ta'ala ya ba mu labarin wasu daga cikin waɗannan manzanni, wasu kuma Allah ta'ala bai ba mu labarin su ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Waɗanda Allah ta'ala ya ba mu labarin su, mu imani da su gabaki ɗayan su a ɗaiɗaikun su. Haka kuma mu imani da annabawan Allah gabaki ɗayan su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, haka Allah ta'ala ya ce. Mumini baya raba tsakanin annabawan Allah, baya cewa ya yi imani da wancan bai yi imani da wancan ba, domin idan ya yi imani da wancan ya kafirce ma wancan, to kaman ya kafirce ma sauran ne baki ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alkur'ani da ya ba mu labarin al'ummun annabawa da suka gabata, idan ya tashi sai ya ce kazzabat qaumi nuhin al-mursalin, kazzabat adun al-mursalin, kazzabat thamudul mursalin.
Sai ce sun ƙaryata mutanen Annabi Nuhu, sun ƙaryata annabawa, tare da cewa Annabi Nuhu shi kaɗai aka aika musu kuma shi kaɗai suka ƙaryata. To amma haƙiƙa shine ƙaryata annabin Allah guda ɗaya to ƙaryata sauran ne gabaki ɗaya, domin saƙon da suka zo da shi guda ɗaya ne, addinin da suka zo da shi guda ɗaya ne. Don haka wajibi ne mutum ya imani da annabawan Allah subhanahu wataala gabaki ɗayansu. Haka rukuni na gaba shine al-imanu bil yawmil akhir, mutum ya imani da ranar tashin alkiyama, da duk abin da Allah ta'ala ya ba da labari zai faru a ranar tashin alkiyama, da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da wannan rana tashin alkiyama. Dole ne, wajibi ne mutum ya imani da shi, domin idan bai yi haka ba imanin shi ba zai zama imani ba. Da haka wannan shine rukuni na biyar. Rukuni na ƙarshe cikin waɗannan rukunai shine mutum ya imani da ƙaddara Allah subhanahu wata'ala, alkhairinta da sharrinta, ya sallama ga wannan ƙaddara ta Allah subhanahu wata'ala, ya imani da ita. Idan abu na alkhairi ya same shi ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, ya ɗauka cewa wannan wata falala ce daga Allah subhanahu wata'ala kuma bai same ta ba sai da ƙaddarawa Allah. Haka idan wani abu na sharri ya same shi ya haƙuri, ya jure, kada ya zama mai raki, ya ɗauka cewa wannan ibtila'i ne, jarabawa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Za mu dakata a nan, sai a shiri na gaba za mu ci gaba da jin bayani akan waɗannan tambayoyi masu mahimmanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.